Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 47. A zaune same ta kan gado, ta ture waje ɗaya, ta jingina da fuskar gadon. Kana ganin ta kasan ba ta da lafiya. Me ya laifinta ya samu kashi da tambayar kansa. Hakan ya saka shi ya juya ya koma. Bai jima bai dawo da shayi mai kauri a hannun shi, ya matso kusa da ita ya zauna yana kai hannun shi wuyanta. Zafi ya ji sosai har sai da ya cije baki yana mayar da hannunsa. Buɗe ido ta yi jin hannunsa a jikinta, ta kalle sai hawaye ya ci gaba da zuba. Fuskar ta ya kalla ya ga yadda ta tasa, ga shatin maruka na a fuskar ta raɗau har lokacin. Alamun ta shiru ya furta yana ɗora hannunsa kan leɓenta, sannan ya ɗauko kwaf ɗin ya saka mata a baki. Tana shan tea ɗin a hankali tana sauke numfashi. Sai da ya ga ta kusa shanyewa sannan ya ƙyale ta, dama ya san da yunwa tare da ita. Sannan ya bata maganin zazzaɓin da na ciwon kai. Ta sha, ya jawo ta ya kwantar da ita a jikin shi. Bugun zuciyarsa da take ji ya saka ta lumshe ido. Shi ma haka hankali yake bubbuga bayan ta alamun rarrashi. Har sai da ya ji saukar numfashinta, alamun bacci ya ɗauke ta. Fuskar ta ya kalla ta tashi sosai, to sai ta ya sake kama shi don bai taɓa dukanta ba tun tana yarinya. Sai yanzu abin da ya saka yake jin zafin Muhsin a ran shi kenan. Da wannan tunanin shi ma bacci ya kwashe shi yana riƙe da ita a jikin shi. Bacci suka yi sosai don ba su tashi ba sai da gari ya fara haske sannan Imran ya buɗe idonsa. Yana buɗe ido abin da ya faru ne ya fara girma mishi. Hakan ya saka ya kalle ta da take kwance a jikinsa har lokacin. Wuyan shi da ya ji ya kage ya dan jujjuya shi gefe da gefe sannan ya fara ƙoƙarin tashi. Ido ta buɗe suka haɗa ido, a hankali ya ce, "Mun makara sallah." Yana faɗa ya miƙe ya ɗauki gilas ɗin shi ya ajiye a gefe. Da ya ajiye a gefe ya saka ya fito. Alwala ya koma ɗakin ya tarar ita ma ta alwala, suka yi sallah tare. Bayan sun yi ta kalle shi ta ce, "Yayi, na kwana?" Muryar ta har lokacin a shaƙe take, dalilin da ya sa ya dago ya kalle ta kenan, ya ce, "Lafiya, ya jikin?" Da sauƙi, ta ba shi amsa kamar jira yake miƙe ya bar ɗakin. Ita kuma tana zaune ta kwantar da kanta a jikin gado. A haka bacci ya kuma ɗaukan ta. Bata tashi ba sai tara saura, sai a lokacin ta tana da makaranta. Amma ta san ba za ta iya zuwa ba, shi yasa ma bata yi ƙoƙarin tashi ba. Wanda ake ta shiga ta wanka ta fito ta shirya cikin kaya marasa nauyi. Ta yi ƙoƙarin gyara gidan. Falon take niyyar fitowa, shi kuma yana niyyar shigowa ɗakin suka haɗu. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kanshi kafin ya ce, "Zo ki ci abinci." Yana faɗa ya juya. Ti ya bata da biredi ta sha kaɗan, shi ma ya sha duk da ba wani shaye ba. Idonsa na kan tare ta gama. Koma a gefe ta ta gumi, shi kuma fuskar ta yake ta kalla ganin har lokacin da kumburin. Sai ya ji babu daɗi. Ɗaki ya koma, hakan ya saka ita ma ta bayan sa yana tsaye a cikin wardrobe. Bata san me yake yi ba. Durƙusawa ta har ƙasa ta ce, "Na san ni mai laifi ce a wajen kaya, duk abin da zan ce babu lalle na wanke kaina daga zargin da kake yi min. Amma gwara na faɗa maka ko da ba za ka yadda ba. Wallahi ba ni na kira Muhsin gidan nan ba jiya, amma na ga kamar baka amince ba. Wallahi ba ni ce na kira shi ba, asali ma dawowa ta daga makaranta ke da na gan shi a bayana. Ba zan taba iya neman wani namiji ba bayan na san ina da aure a kaina. Ko da ba ni da aure ba ni da sha'awar sabawa Allah." Ta faɗa hawaye yana zubowa a idonta. Ta ga tsaya da abin da yake yi jin kalamanta. Kalaman ne suka bashi mamaki, kenan ɗauka take zargin ta yake yi, shi yasa ya ki kula ta. Dole ya rufe wardrobe ɗin ya dawo inda take, ɗago ta ya rungume ta a jikinsa yana jin yadda take kuka sosai. Dan buga bayan ta yake a hankali kusan minti 5 haka sannan ya ɗago ta yana kallon fuskar ta tare da share mata hawaye. "Yaya, ka yarda da ni, wallahi ban aikata abin da kake zargi na da shi ba." Jan hannun ta suka zauna a gefen gado. Ya juyo yana fuskantar ta ya ce, "Bana zargin ki ko kaɗan Jannat. Na san ba za ki aikata hakan da gangan ba. Abin da yake saka ni na ji zafi a raina, me yasa da kika shigo baki kulle gidan ba? Sannan me yasa baki kira ni a waya ba lokacin da ya shigo? Kaddara da ciwon kai shine hana ni kulle ƙofar. Ina shigowa wanka ne saboda zafin da ya addabe ni. Kuma kai da kuma kaina da yake ciwo. Lokacin da na saka kaya niyata na je na kulle ƙofar sai kawai na gan shi a bayana. Kuma na ɗauki waya zan kira ka ya ƙwace ya fasa ta, ta tarwatse ga baki ɗaya. Ga ta can a ɗaki, na san ba za ta mori ba." Ta faɗa tana kallon shi.
Shikenan ya wuce, ki yi haƙuri da marin da na miki. Na rasa nutsuwata ne lokacin da na shigo na ga Muhsin yana ƙoƙarin kai hannunsa jikinki. Jannat, kishin ki ne ya rufe min ido har nake jin haushin ki, amma ba da ina zargin ki ba, na amince da rainon da ne miki da kuma tarbiyyar da gogo ta baki, na san ba za ki aikata haka ba. Kawai zuciyata ce take kuna, shi yasa na kasa kallon ki, amma ba na zargin ki. Sake komawa jikin shi ta riƙe shi gam, tana ci gaba da hawaye. Ya ka yi haƙuri da duk abin da ya faru a baya, abin da na ce da wanda na aikata. Dan Allah ka yafe min. Laifina ne da tun farko ban kula Muhsin ba kamar yadda ni alƙawari, da duk hakan bata kasance ba. Amma na watsi da duk abin da kace mu na saurare shi. Yanzu ga abin da na jawo. Murmushi yayi har lokacin tana jikin shi ya ce Allah ya riga ya kaddara hakan. Ko da baki saurare shi ba sai hakan ta faru. Baki mun komai ba Jannat, in ma kin mun na yafe miki. Na gode yaya na, amma me yasa ka ɓoye baka faɗa kuwa Muhsin ne ya sace ka ba? Na gode ita daga jikin shi ya riƙe fuskar ta ya ce saboda ke naki faɗa Jannat. Ni kuma yaya, ta faɗa idanuwanta da ragowa hawaye a ciki. Eh ke Jannat, ba zan so na zama silar raba ki da wanda kike son aura ba kamar yadda kika faɗa. Saboda ba zan so na zama silar raba ki da wanda kike son aura ba kamar yadda kika faɗa min. In na faɗa na san dole auren ku da shi zai rawa a lokacin, dan na san halin Abba ba zai ba Muhsin auren ki ba matuƙar ya ji abin da ya aikata. Ban dawo da niyyar lalata miki aure ba, musamman da na fahimci irin san da kike mishi. Shi yasa ne shiru na barki ki aure zaɓin ranki. Ashe Allah bai rubuta hakan ba. Kuka ta sake fashewa da shi tace wallahi yaya bana son Muhsin, kai nake so har yau har gobe. Akan ka na fara soyayya, akan ka da san me so, akan ciwon san ka nake kwana a asibiti, musamman da ka kaza fahimtar hakan. Ko in na ji ka furta kalmar kai baka so na, sai na ji kamar an caka min mashi a zuciyata. Wallahi yaya kai nake so ba Muhsin ba, kai ne zaɓin raina. Duk yanayin da ya tsinci kansa a ciki bai bari ya nuna ba, ya ce yaushe kika daina son Muhsin din kika da kaina? Kin manta kin ce min a da kika so ni amma yanzu zuciyarki ta Muhsin ce? Kin manta jiran takardar saki kike ki koma ki auri Muhsin? Girgiza kai take har ya gama sanan ta ce ina yi ne kawai, amma zuciyata a gare ka take. Har yanzu ban san soyayyar kowa ba sai taka. Ina son ka yaya har yau har gobe. Ni kuma kin ga daga ranar da kika ce na cire soyayya ki na ajiye a gefe, na ci gaba da yi miki kallon kanwa. A yanzu babu batun soyayya ki a raina in dai ba wacce kika sani tun da ba. Da abin da nake ina yi ne kasancewar ki kanwa gare ni, amma ba mata ba. Da abin da nake yi ina yin sa ne na jiran lokaci da na ɗauka kafin rabuwar mu da ke. Kamar an soka mata mashi haka ta ji diran maganganun sa zuciya, ta dago jajayen idanuwanta tana kallon sa. Shi ma kallon cikin idanuwan nata yake yi kamar yadda take kallon nasa. Gabaki ɗaya yanayin ta ya canja, hawayen ya tsaya cak, sai buɗe idon da ta yi alamun mamaki da al'ajabin abin da ya ce. Ko kifta idon ba ta yi, sai baki da ta buɗe tana kallon cikin kwaridansa. Shi ma yana kallon tata. Ganin kallon yayi yawa ya saka shi ya janye idon sa ya daure fuskarsa. Bai ce mata komai ba ya koma kallon gefe. Ya ban fahimci abin da kace ba, ta faɗa tana kallon shi da mamaki. Juyowa ya sake kallon ta ya ce na san kin jaye ba sai na maimaita ba. Babu soyayya ke a tare da ni a yanzu, ban sani ba ko gaba. Yana faɗa hakan ya miƙe ya bar ta wajen ya fita daga ɗakin ba tare da ya waiwaye ta ba. Baya ta ta zube akan gadon, maganganun shi na yi mata yawo a kanta da kunnanta. Miƙewa zaune ta tashi ta je jikin madubi tana kallon kanta, wai ko za ta ga an canja ta, amma fuskar ta ta gani. Hawaye take so ta amma ta kasa, sai ƙunar da zuciyar take yi. Hakan ya saka ta fita daga ɗakin da sauri ta shiga wanda yake nata ta kulle kanta. Sai a lokacin ta samu damar fitar da hawaye masu zaɓin gaske. Ta sani ko me yaya ce ba shi da laifi, ita ce ta ja kanta ta banzatar da shi a lokacin da ya kamata ta karɓe shi. To me laifinta dan ta ji tsoron koma soyayyarsa a satin bikinta? Me laifinta dan ta ji tsoron karɓarsa a lokacin da ya rage kwana kaɗan ta zama mallakin wani? Ba dan ba ta son sa sai karɓarsa ba, sai don gujewa yanayin da za ta shiga. Kuka take sosai, babu mai rarrashin ta akan ta sai zube saboda jirin da take ji ba zai bar ta zama ba. Shi kuwa Imran ko da ya fita a harabar gidan ya tsaya yana jin farin ciki na shigarsa.
In ya tuna yanzu hankalin Jannat ya da kansa, sai ya ji kamar babu wanda ya kai shi farin ciki da sa'a a duniya. Murmushi kawai yake shi kaɗai yana kallon sama tare da limshe ido. Yana sane ce mata haka, so yake ya gane ingancin soyayyarsa tare da ita, shi yasa ya fito ya bar ta ita kaɗai. Kwankwasa gate ɗin da aka yi hakan ya saka shi nufar wajen ya buɗe. Nafisa ce a tsaye hannunta da jaka mai girma, ta kalle shi da murmushi. Shi ma hakan kafin ya bata amsa ta wuce. Ina yini? Lafiya Nafisa, makaranta? Alhamdulillah. Jannat tana nan ne? Tana ciki. Nufar cikin gidan ta shi kuma ya bayan ta zuwa gidan. A falo Nafisa ta zauna, shi kuma ya nufi ɗakin da niyyar kiranta. Murda ƙofar ya amma a kulle, hakan ya saka shi fara bawa ƙofar yana kiran sunanta. Shiru ya ji bata amsa ba, ya fito da waya da niyyar kiranta, amma sai ya tuna yanzu babu waya a hannunta. Hakan ya saka shi ci gaba da buga ƙofar. Komawa ɗakin sai ya ɗauko mukulli da niyyar buɗewa, amma baki ta saka ba, lock ta juya daga ciki, dole sai in yi ta ce za ta buɗe. Abin ya bashi tsoro don bai san me take yi wa kanta ba. Hakan ya saka ya ce, Nafisa, zo ki magana ko za ta buɗe. Ya faɗa yana ba ta waje. Tasowa ta ta iso wajen tana kiran sunanta tare da bawa ƙofar. Tana faɗa mata ita ce. Duk da galabaita take jin maganar Nafisa, ta ja jiki zuwa wajen ƙofar ta buɗe. Nafisa ta murda ta shigo, yana bayanta. Subhanallahi Janet, me ya same ki? Nafisa ta faɗa tana riƙe ta don duk wanda ya ganta ya san ba ta da lafiya. Za ta yi magana kenan sai amai ta dinga kwarara shi. Duk da babu abincin kirki a jikinta, amma da abin da ta ci sai da ya dawo. Banda sannu babu abin da Nafisa take mata. Shi kan Imran yana tsaye ji yake kamar ya harbe kansa saboda takaicin abin da ya faɗa mata. Imran ne ya kalli Nafisa da idanuwansa da suka canja kala ya ce, please, ko za mu je asibiti da ke? Kallon Jannat ta yi ta taɓa wuyanta, sannan ta kalle ta ce, ba sai mun je ba, ka bani biro da takarda na rubuta magani sai a siyo har da ƙarin ruwa sai in mata. Bai sake cewa komai ba, ya fita. Jin kaɗan ya dawo ya bata. Ta rubuta da sauri ta bashi ya juya ya fita. Yana fita Nafisa ta kama ta ta miƙe zuwa gado ta kwantar da ita. Sannan ta dawo ta gyara inda ta bata. Ta koma gefe tana jiran Imran. Lokacin da Imran ya kawo mata da sauri ta haɗa komai ta mata allura, sannan ta ɗora mata ruwa. Dan jikinta ya yi weak sosai, tana buƙatar ruwa da gaggawa. Lokaci kaɗan bacci ya kwashe ta. Nafisa ce ta zubar da duk ledojin da ta yi amfani da su, sannan ta kalli Imran. Ta ce, yanayin ta ya kama da mai damuwa ya Imran. Duk da ina mamakin zamanta da damuwa bayan gaka. Tun ba yau ba na ga yanayinta a makaranta, na ce mata ta daina saka damuwa. Sai ta ce min wai ba zan gane ba ne. Ya Imran, ka yi ƙoƙarin ganin ta rage damuwar, kar hakan ya zama mata illa nan gaba. Ta faɗa tana kallon shi. Girgiza kai yayi dan shi ba shi da bakin magana, haushin kansa yake ji ga baki ɗaya. In ta tashi ko da zazzaɓi a jikinta, a samu towel da ruwa sai a goga mata a jikinta har tafin kafarta. A goge da ruwa, hakan zai saka yanayin ta yayi ƙasa. Ni zan wuce, dama daga lakca na fito, akwai littafin da muka yi da ita zan kawo mata. Kuma na kira ta na ji wayar ta kashe, shi yasa na zo. Allah ya ƙara lafiya. Ta faɗa tana niyyar fita. Na gode sosai Nafisa, Allah ya taimaka, gashi yawo mota, ya faɗa yana miƙa mata kuɗi. Bata ki karɓa ba, ta karɓa ta godiya ta fita. Kallon Jannat ya da take bacci. Ya sauke numfashi ya koma gefenta ya zauna, ya kai hannunsa goshinta. Zazzabin ya sauka sai kaɗan, hakan ya saka shi miƙewa ya buɗe wundan ɗakin kasancewar babu wuta. Ya haƙuri Jannati, ya haƙuri, ya faɗa yana kallon ta. Duk da ya san bacci take ba jin shi take yi ba. Haka ya ta zaman gadin ta, sallah kaɗai ce take saka shi ya tashi. Gashi ta jima tana baccin har la'asar bata tashi ba. Har ruwan ya ƙare ya cire mata duka bacci take. Sai bayan ya yi sallah ya dawo, sannan ya ga ta buɗe ido amma bata tashi zaune ba. Da sauri ya ƙarasa inda take, riƙe hannunta ya ce, Jannat, kin tashi? Cikin taushin murya ya magana, hakan ya saka ta kalle shi kafin ta ce wani abu. Ta kwaɓe fuska za ta yi mashi kuka, ya saurin kwafa dab da fuskar ta ya ce, please Jannati, kar ki yi kuka, kin ga ba lafiya ce da ke ba. Ya haƙuri, ya faɗa yana riƙe fuskar ta. Miƙewa take ƙoƙarin yi, Taimaka mata ta tayi zaune yana kallon fuskar ta har lokacin. Zaki iya tashi ki yi wanka? Ya tambaye ta yana kallon cikin idanta. Daga mishi kai ta alamin isan ne ya ce ba ni minti 2 na ka miki ruwan zafi. Ya faɗa yana miƙewa da sauri ya fita daga cikin ɗakin. Ita kuwa da kallo ta bi bayan shi bayan ya fita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama ne nake cewa ai saurare lafiya.